الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مضه الشرف وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم، هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا، سبحان من خصه بالفضل والكرم. هذا الذي لا يقبل الفرض من أحد ولا الأذان بلا ذكر اسمه العلمي، أغر عليه للنبوة خاتم من نور من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو الأرش محمود، وهذا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya ƙaddarci haɗuwarmu a wannan masallaci na sunna da ke wannan unguwa ta unguwar Rogo Round About, da ke bakin hedikwatar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta wannan jiha tamu mai albarka ta Sokoto. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya ƙara ma wannan ƙungiya albarka. Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka da alkhairi a cikin wannan ƙungiya tamu mai albarka. Muna roƙon Allah, iyayenmu da suka yi ta ƙoƙari suka karantar da al'umma, Allah ya ƙara ma rayuwarsu da tamu albarka. Wannan kwamiti na da'awa da yake zagayawa sati-sati, sati bibbiyu, domin faɗakar da al'umma da karantar da su sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara ma wannan kwamiti albarka. ‘Ya'yan kwamiti tun daga shugabansu babanmu a Sheikh Abubakar Ladan Mai Idigame da sauran 'yan kwamiti, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu jagora, ya datar da su da abun da yake so kuma yake yarda da shi. Ya ku 'yan uwa da iyaye, babu lokaci na wa'azi, amma kamar yadda mai wa'azi na farko kuma malami mai gabatarwa a Sheikh Mujahidin ɗakin duniya, Malam Mujtaba, Allah ya ƙara ma rayuwar shi da tamu albarka. Ba ma tsalkake kowa ga Allah, amma tsakani da Allah Mujtaba yana ƙoƙari wurin ganin sunna ta yaɗu a duk inda yake iyawa. Allah ya ƙara ma rayuwar shi da tamu albarka. Yayi magana akan cewa asalin Izala ya ta fara. Ni ban isa in ba da tarihin ya Izala ta fara ba, saboda ko da Izala ta fara ko dai ina da rai kun dai gane, ba sai na faɗi ba, ko ba haka ba? Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma wannan ƙungiya albarka. Wato wannan ƙungiya ta samu nasara ne tun asalinta sanadiyar dalili guda ɗaya, shine kaɗaita Allah da ibada. Wallahi babu yadda za a yi a zauna lafiya kuma a samu haɗin kai da ci gaba sai an dawo an yi riko da tauhidi, an kaɗaita Allah da bauta, an kaɗaita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yin biyayya, sannan za a zama lafiya a duniya. Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi khalisi. Shi yasa la ilaha illallah tana da falala, falalolinta suna da yawa, amma kuma tana da sharuɗa. Wallahi da ni da ka magana da duk mai saurare a duk inda yake a faɗin duniya, idan ba mu cika sharuɗan la ilaha illallah ba, wallahi aljanna tana da wahala gare mu. Allah ka tsare mu. Idan ka ce la ilaha illallah, to ya kamata ka tsaya ka natsu ka san me ka faɗa, domin matsalar da annan tana da ƙa'idodi, tana da sharuɗa guda bakwai. Idan baka cika wa'annan sharuɗa guda bakwai ba, ba za ka shiga aljanna ba. Ya Allah ka tsare mu. Yanzu bari in ba da misali. Kana da makulli wanda yana da kai ko yana da baki guda uku, sai ka zo da mai huɗu, zai buɗe? Sai ka zo da mai biyu, zai buɗe shi? Sai ka zo da mai biyar, yana iya buɗe shi? Ba zai buɗe ba. Sai mai nawa? Sai mai wannan ukun. To don haka ita la ilaha illallah ita ce dalilin da zai sa ka samu aljanna, ita ce ke sa ka shiga aljanna. To tana da sharuɗa guda bakwai.
Idan ya zamana ba a samu wa'annan sharuɗa sun cika gaba ɗaya ba, to ba za a samu aljanna ba. Allah ka ba mu ikon cikawa. Ƙa'ida ta farko, idan ka ce la ilaha illallah, shine sai ka faɗe ta da ilimi, sai ka san abun da ta ƙunsa, sai ka san menene take tabbatarwa, sai ka san menene take korewa, sannan za ta fara amfanuwarka. Domin Allah maɗaukakin sarki abun da ya fara gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine fa'alam annahu
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Na'am. Wallahu Allah maɗaukakin sarki ya ce fa'alam, ka sani kafin ka yi sallah, fa'alam, ka sani kafin ka yi aikin haji, fa'alam, ka sani kafin ka je duk wata ibada da za ka yi a duniya, ka fara sanin cewa annahu la ilaha illallah, cewa babu abun bauta bisa cancanta sai wa? Sai Allah shi kadai. Wannan shine tauhidi khalisi, ba a bauta ma kowa sai Allah. Wannan ƙungiya da wannan ta rayu, wannan ƙungiya da shi ta kafu, kuma duk inda addini yake samun gindin zama, wallahi tauhidi ke samun. Idan babu tauhidi, wallahi sai ya roshi. Don haka ƙa'ida ta farko, ka fara sanin la ilaha illallah a ilmance. Me wannan kalma ta faɗa? Me take nufi? Me ta ƙunsa? Ya za a yi ta amfane ka gaban Allah? Idan ka faɗe ta a baki amma baka san ma'anarta ba, wallahi ba za ta amfane ka gaban Allah ba. Don haka fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Ka fara sani, sai aka fara, ka fara samun ilimi akan la ilaha illallah kafin ka yi sallah. Sallar ka ba za ta amfane ka ba idan kana shirka. Sallar ka ba za ta amfane ka gaban Allah ba idan baka san ma'anar la ilaha illallah ba. Idan kana sallah, kana hajji, kana zakka, kana azumi, kana duk ibadar da ake yi, amma baka san ma'anar la ilaha illallah ba, baka aiki da ma'anarta, baka cika sharuɗanta ba, wallahi duk ibadar ka Allah bai buƙata da ita. Allah ka tsare mu. Don haka in ka ce la ilaha illallah, ka kore, ka tabbatar. Me ka kore? Shine ka kore duk duniya sama da ƙasa babu abun bauta bisa cancanta sai wa? Sai Allah shi kaɗai. Don haka duk abun da ake, duk abun da ke sunansa ibada ne, ba a yin shi don kowa sai don wa? Sai don Allah. Sannan ka kore cewa ka tabbatar da ibada ga Allah shi kaɗai, annafi wal ithbat. Dole sai ka kore ibada ga kowa, sannan ka tabbatar da ita ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a kiran kowa sai wa? Sai Allah. Ba a neman arziki ga kowa sai ga wa? Sai ga Allah. Ba a neman haihuwa ga kowa sai ga wa? Ba a neman sa'a ga kowa sai ga wa? Ba a neman nasara ga kowa sai inda wa? Ba a neman samun buɗi ga kowa sai ga wa? Ba a neman kawo sauƙi ga kowa sai ga wa? Ba a neman ruwan sama sai ga wa? Ba a neman samun biyan buƙata sai ga wa? Ba a neman aljanna ga kowa sai ga wa? Ba a neman gafara ga kowa sai ga wa? Ba a duk abin da za ka yi na ibada, ka kaɗaita Allah da ibada, sannan la ilaha illallah ka za ta amfane ka. Ƙa'ida ta biyu ta la ilaha illallah shine almuhabba. Idan ka ce la ilaha illallah, to dole ka so la ilaha illallah. Ƙa'ida na farko kenan. Dole ka so la ilaha illallah, sannan ka so duk wanda ya ce la ilaha illallah. Da zaran mutum ya ce la ilaha illallah, to ya zama ɗan uwanka na addini. Allah ka samu so junanmu dan Allah. Amma yanzu musulmi na yana kiran musulmi ne, amma shi zai wa musulmi ɗan uwansa sharri. Ƙarya na faɗa? Kenan sharaɗin la ilaha illallah ya cika nan. Dole sai ka soma musulmi ɗan uwanka wanda ya ce la ilaha illallah, ya kaɗaita Allah da bauta. Idan mutum ya faɗe ta, idan da ba musulmi ba ne, a ranar da ya faɗe ta ya zama ɗan uwanka, dole ka so shi. Babu dalilin da zai sa musulmi ya yi ƙiyayya da ɗan uwansa musulmi. Da wannan ne ƙungiyar Izala ta farko ta samu nasara, saboda ƙaunar juna da fatan alkhairi ga juna da tausaya ma juna da nuna masu juna ƙauna da tausayi da tallafa ma juna. Amma yanzu tsakaninmu da Allah haka muke?
Yanzu ɗan izala zai haɗa kai da wanda ba ɗan izala ba a ci amana ɗan izala. Ƙarya na faɗa? Ahli sunna zai haɗa kai da ahli sunna a cutar da wani ahli sunna. Ɗan izala zai ga ɗan izala zai samu nasara ko zai samu promotion ko zai samu wani alkhairi, shi zo shi kuskus, billahi lazi ko a bashi, ba tare da mu shike ba, ba mu yayi ba. Allah ka wadan izalanka. Ya Allah, kakka gwada muna ranar da za mu hana alkhairi ya kai ga ɗan uwanmu musulmi. Wallahi ba ɗan izala ba, duk wanda ya ce la ilaha illallah, Allah ka kare mu da cutar da shi. Amma ka ce la ilaha illallah, kana kiran kanka ɗan izala, amma da kai za a wa izala sharri, da kai za a ƙulla ma izala sharri, da kai za a zo ana ƙulla ma 'ya'yan ƙungiyar izala sharri. Allah shi wajen izalarka. Yanzu mun kai an ce la ilaha illallah, amma ɗan izala bai son ɗan uwan shi. Ɗan agaji shi kalli malami haka, malami shi kalli ɗan agaji haka. Ina sunnar take? Ina soyayya take? Ina ƙaunar take? Ladan na hararar liman, liman na hararar ladan. Idan aka yi magana, ya yi kamata a yi? Kamata ya a kawo gyara. Bai kamata a ƙungiyar izala a ce sai mutuwa take kawo muna gyara ba. Idan aka fahimci ga kuskure, an san kuskure ne 100%, a ɗauki mataki a gyara mana. Addinin ga in dai don Allah muke yi ne, idan duk inda gaskiya take a tabbatar da gaskiya a yi aiki mana. Amma ba mu son junanmu, ba mu ƙaunar junanmu. Kuma Allah cewa ya masu sifan masu imani take? Sahabban manzon Allah ya suke? Me Allah ya ce? Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Wallazina ma'ahu.
Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum.
Allah ya ce Muhammadu Rasulullah. Annabi Muhammad shine dan aikan Allah. Akwai mai jayayya? Allah ka ƙara muna biyayya ga sunnarsa. Allah ya ƙara mu annabin mu daraja. Allah ka cece mu a ranar tashin alƙiyama, ka sa mu cikin tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda suka kasance tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ne suwa? Sahabban Annabi, ko ba su bane? Allah ya ce ashidda'u alal kuffari, masu tsanantawa ne ga kafirai, amma ruhama'u. Allah ka samu zama haka. Su sahabbai ashidda'u alal kuffari ruhama'u, amma suna tausayi ga junansu. Amma yanzu sai ka samu ɗan izala, babu wanda yake tsananta masa ɗan uwan shi ɗan izala. Ƙarya na faɗa? Mu tsaya nan. Wal mu'minuna.
Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd.
Ya'muruna.
Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata.
Sannan wa yuti'una Allah wa rasulahu.
Wa yuti'una Allah wa rasulahu.
Ulaika.
Ulaika Ulaika sayarhamuhumullah.
sayarhamuhum Inna Allah azizun hakim.
Inna Allah azizun hakim.
Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd. Allah ya ce muminai maza da muminai mata sashen su masoya sashe ne. Allah ya samu kasance haka. Sashen su masu agaza ma sashe ne. Sashen su masu tausaya ma sashe ne. Allah ka samu zama haka. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd. Allah ya ce sifan masu imani shine ya amuruna bil ma'rufi, suna umarni da alkhairi. Kowa za ta waɗaci ta yi mai ɗaci sai sun faɗa mai gaskiya. Haka sifar mai imani take. Ya amuruna bil ma'rufi, sannan wayan hauna anil munkari, suna hani daga munkari. Ba wai a ga munkari a zo ana a kude kude hankuri dai, kun san yanayin zamani. Babu wani yanayin zamani, in dai imani ake magana to ba haka mai imani yake ba. Babu wani ruwa-ruwa, idan mai gaskiya ne ka faɗa ma mutane gaskiya. Ya amuruna bil ma'rufi wa yanhauna anil munkari. Allah ya ce wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata, suna tsaye da sallah sannan suna bayar da zakka. Allah ya ce wa yuti'una Allah, sannan suna wa Allah da'a, suna wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a. Wallahi babu ruwanka in kai ne Kai kakan in kai ne tushen izala baka biyayya ga manzon Allah, wallahi ba dan izala kware hake ba. Ba dan izala bai biyayya ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk abin da kuke gani a izala ba abin da abbako. Idan zaka zo da zafi izala akwai wanda suka fi ka zafi. Ƙarya na faɗa? Idan zaka zo da takawa akwai wanda suka fi ka takawa. Idan zaka zo da taurin kai akwai wanda suka fi ka taurin kai. Idan zaka zo da tausayi akwai wanda suka fi ka tausayi. Ba abun da a sabo a cikin izala. Duk abun da zaka zo ka yi waɗanda suka fi ka sun mayi sun wuce. Don haka abun da annan biyayya ka ga sunna shi ke tabbatar da cewa kai ahlus sunna ne na gaskiya. Biyayya ka ga sunna shi ke tabbatar da cewa kai lallai ɗan izala ne na gaskiya. Masu imani Allah ya ce wa yuti'una Allah wa rasula. Sai Allah ya ce ula'ika sayarhamuhumullah. Ula'ika sayarhamuhumullah. Wa'yancan masu wa'yancan sifofi Allah ya ce da sannu Allah zai musu rahama. Ya Allah kai muna rahama. Inna hadhihi tazkira.
Inna hadhihi tazkira.
Faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila.
Sha'a ittakhadha ila rabbih sabila.
Wama tasha'una.
Wama tasha'una illa an yasha Allah.
Inna Allah kana aliman hakima.
Inna Allah kana aliman hakima.
Yudkhilu
من يشاء fi rahmatihi.
Allah ya sa da mu.
والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Allah ya kare mu. Khitamuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi dhalika.
وفي ذلك فليتنافس
المتنافسون. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.